Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta ware dala miliyan 25 domin yaƙi da ta'addanci a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Masha Allahu. Muna fata Allah madaukakin sarki ya tabbatar da wannan ƙuduri na ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wanda take fatan yaƙi da wato 'yan ta'adda a wannan yanki. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun cikakkun rahotanninmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta Yamma, wadda aka fi sani da ECOWAS ko kuma CEDEAO, ta ware dala miliyan 25 da zimmar yaƙi da ta'addanci a ƙasashen Najeriya da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. ECOWAS ta tsara kashe kuɗin ne a shekara ta 2024, kamar yadda kwamishiniyar raya al'umma ta ECOWAS, Farfesa Fatou Sarr, ta bayyana a hedikwatar ƙungiyar da ke babban birnin tarayyar Najeriya Abuja a ranar Juma'a. Farfesa ta ce an ware miliyan 4 daga cikin kuɗin don ayyukan agaji na musamman ga mutanen da bala'o'i suka shafa. Hakanan ƙungiyar ta raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta ware dala miliyan 1 da zimmar daidaita rayuwar mutanen da ta'addanci ya shafa, kamar 'yan gudun hijira da kuma waɗanda aka ji wa rauni, in ji ta cikin rahoton kamfanin dillancin labarai na NAN. Ta ƙara da cewa a shekara ta 2023 kaɗai ƙungiyar ta ba da tallafi na dala miliyan 12.6 ga mutane sama da miliyan 4 da ta'addanci ya shafa a yammacin Afirka. To masu sauraron mu, wannan shine cikakke kuma gamayyar rahotannin da muke tafi da shi a wani lokaci. Muna fata waɗannan maƙudan kuɗaɗe da aka ware domin yin yaƙi da ta'addanci a ƙasashen Najeriya, Nijar, Mali da Burkina Faso su kasance sun amfani al'ummatan waɗannan ƙasashe. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka, ku huta lafiya, bisalam.